إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Yarda Allah, a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1442, za mu ci gaba da karatun da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke a wannan masallaci na unguwar Jammu da cikin birnin Kano, a inda muke cikin Suratul Ahzabi. Za mu tashi aya ta 23 daidai, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Allah ya samu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله جل وعلا، Allah madaukakin sarki ya ce: من المؤمنين, daga cikin mu'minai, rijalun, akwai wasu mazaje, ma'ana ba dukkan su ba kenan, yufhamu cewa ba'dhum sadaqu ma ahadullah alai, sun yi gaskiya cikin abin da suka yi alƙawari wa Allah. Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda burinsa ya cika, yayi shahada, yayi aikin alkhairi kuma yayi shahada. Wa minhum man yantazir, daga cikin su kuma akwai mai jiran dako, yana nan kan turba, yana kan aikin alkhairi kuma yana jiran tasa ta same shi, ko ta shahada din ko kuma ta mutuwa. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, kuma ba su canza ba ko da ɗan kaɗan. Shi yasa aka kawo tabdil, aka yi tikrar ɗinsa, saboda me? Saboda a nuna komai kankantan canji, saboda canji yana zuwa canji gaba ɗaya, ibdalil kamil, a canza abu gaba ɗaya, a canza daga musulunci a koma kaza. Ko kuma akwai ibdalun naqs, ana yin abin daidai da ƙarfi ƙarfi, yanzu aka rage ƙarfin, tafiyar ta zamanto an samu rauni a ciki. To shine sai Allah ce kowanne daga ciki basi ba, suna nan kan turba. Yace liyajziyallahu sadiqina bi sidqi, dan Allah ya saka wa masu gaskiya da gaskiyarsu. Ma'ana nan ma ba'u ɗin nan ba'u sababiyya ne, ai yajziyahum bi sababi sidqihim wa yu'adhib al-munafiqin, kuma ya azabtar da munafikai waɗanda suka faɗa abin da ke bakinsu daban da ake abin da ke cikin zukatansu. Sun nuna a fili su musulmi, alhali a zuci kuma ba musulmi ba ne. Shi yasa Allah ce yu'adhib al-munafiqina in sha, in yasu, ma'ana in sha'a idza matu ala nifaqihim, shine mashi'ar tasa. In Allah ya so suka mutu ba su tuba ba, shikenan Allah ya kaddara sai ya azabtar da su. Au ya tuba alai, ko Allah ya shiryar da su su tuba, kuma Allah ya karɓi tubansu. Kaga munafikai su suna ɗayan biyu ne. Idan suka tuba, tubansu ta yi kyau, shikenan ba matsala. Illal ladina tabu wa aslahu wa akhlasu dinahum wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah. Suka tuba, suka koma ga Allah, suka yi ikhlasi dan Allah suke, babu nifaki a lamarinsu. To Allah ya ce fa ulaika ma'al mu'minin, waɗannan suna tare da mu'minai. Amma idan ba haka ba, babu. A nan an nuna ne Allah madaukakin sarki munafiki yana ɗayan biyu ne, ko dai Allah ya masa tagomashi ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, ko kuma in Allah ya bashi akan munafurcinsa, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, ya ci gaba da jin daɗin munafurcin da yake har ya mutu akan haka, kuma Allah ya azabtar da shi. Allah ya rufa masa. A cikin ayar ta nuna cewa lalle a cikin mu'mini akwai waɗanda suke kan turba daidai, kuma cewa al-imanu darajat, Muminan gaba ɗaya ba darajar su ɗaya ba, kamar yadda wannan kuma zahiri ne. Allah da ya tashi sai ya kawo min littab'idi, wanda malaman tafsiri sun ce ana wannan min din tana aikin tab'idiyya ne, ma'ana shashi ba duka ba. Daga cikin muminan akwai wasu class ɗin rijalun, wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah, duk abin da suka alƙawari da Allah sun gaskata wannan abin, aikin su ya nuna cewa suna kan daidai, ba su ƙaryata ba. Wannan su ne daga cikinsu akwai wa? Akwai irin su Anas ibn Nadr, dan babban Anas bin Malik, yake cewa Anas ya ce masa, lalle hakika na kasance ba na nan aka yi yaƙin Badar, yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi tare da makiyansa Qurayshawa. Amma idan Allah ya nuna mana an zo yaƙin da za a yi na biyu ina nan, lalle zan nuna matsayina, zan nuna iyayina ga Ubangiji. Ma'ana wannan abin ya nuna ya barranta da kansa daga nifaki. Wancan ya subuce baya nan, kuma ba munafurci yasa baya nan ba, Allah ne ya kaddara baya nan aka yi yaki. Amma yanzu yana jiran yaƙin da zai zo nan gaba, zai nuna wa Allah iya kokarinsa. Kuma abin da aka kenan wannan bawan Allah Anas bin Nadr, lokacin da aka zo yaƙin Uhud, yana ainihin wato garin diran Qurayshawa sun cincirin do jikin dutse. Kawai sai ya ga ai ya tsaya ya bata lokaci ma ya gama cin tamarat da ke hannunsa ba zai yiwu ba, sai ya watsar yan dabine ne a hannunsa. Wai ya gama ce ina jin kanshin aljanna na hawa Uhud, shi kanshin aljanna ke bugo min ɓangaren dutsen Uhud. Kuma dutsen Uhud shine bayan rundunar inda kafiran suke, mana sai ka ratsa rundunar kafin ka je dutsen. Sai ya zaburi dokinsa ya shiga cikin rundunar nan, yana sara yana suka, yana kashewa, ana saransa ana sukansa, aka sai da mai sai da aka kai shi kasa, bai canza ba. Wannan ya razana Qurayshawa, suka ce waɗannan mutanen haka suke da jara'a. Jara'a shine kamar kace tsaurin ido amma na jarumta, ba sa tsoron abin da zai same su. Gashi mutum ɗaya ya keta rundunar, yana kisa, yana duka, yana sara, har sai da ya kai inda aka ainihin wato aka jefar da shi. Kace sun samu suka wajen 80 da wani abu, a cikin wata aka ce 70 da wani abu a jikinsa tsakanin sara da suka. ‘Yar uwarsa ta ce ban gane ɗan uwana ba sai da ‘yan yatsunsa, amma duk jikinsa sun lalata saboda sara da suka. Ba inda za ka iya gane wannan fuskarsa ce ko wannan hancinsa ne, saboda an yanke wani wuri, an sare wani wuri. Ce sai da na ga ‘yan yatsunsa illa bi banani, ta ce a nan ne na gane ga ɗan uwana. To suka ce lokacin da wannan aya ta sauko bayan an yaƙin Uhud, sai suke zaton cewa wannan aya ta sauko akan irin su wannan Anas ibn Nadr, waɗanda suka nuna jarumta da rashin tsoro, suka zaɓi lahira akan duniya. Shine aka ce minhum man qada nahbahu, akwai kuma minhum man yantazir, akwai masu jira suna nan, su ne sauran sahabbai. Malaman da suka ce a cikinsu akwai Abubakar da Umar da Usmanu da Ali da wasu su ma, amma dai waɗannan guda waɗansu sun san tabbas suna nan akan turba, kuma akan haka suka jira, da kuma sauran wanda muka san sun mutu akan musulunci. Sai mu ce duk sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu mu da muka zo ɗan baya ta bayyana a gare mu, dukkan su suna cikin me? Minhum man yantazir, tunda a cikin su ba wanda ya ridda, a cikin su kowanne yana nan imman nasr wa imman shahada, yana kan wannan ka'ida, ko dai a ci nasara ko ya shahada. Allah ya ce wa ma baddalu tabdilan, da ainihin wato maf'ulul mutlaq ne a nan, tabaddalu tabdilan, ba su canza ba ko da ɗan kaɗan, shine fassarar ainihin tabdilan ɗin, ma'ana komai kankantar canzawa suna kan turba. Kuma wannan yake tabbatar muku cewa Allah madaukakin sarki ya yabi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman first class daga cikin su na farko, darajar farko waɗanda Allah ya faɗe su a cikin wannan aya. Allah ya ce yayi haka dan ya saka wa masu gaskiya da gaskiya. To sai malamai suka ce to ashe ana sakawa da gaskiya, wannan gaskiya ce ta sanya aka ba su sakamako? A'a, gaskiya ce ta sanya aka ba su sakamako, amma sababiyya ce, ba yawan aikin ko nauyin aikin ne yasa aka ba su ba, a'a, saboda su masu gaskiya ne sai aka ba su sakamakon da ya fi na masu gaskiya ɗin. Sa'an nan Allah madaukakin ce inna Allah kana ghafurar rahima. A ƙarshen ayar akwai alama ta talmihi da yawan gafara Allah. Duk irin abin da kai da shantakewar da kai, in dai ka tuba kafin ka mutu, man taba taba Allahu alaihi, babu wata jarima, ba wani laifi da za ka yi.
Komai girmansa, kaga dai an ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, amma sai aka ce au ya tuba alai. A wuta ɗan munafikai su ne shimfiɗar ƙarshe, wutar su ta fita kowa zafi, duk kowa a kansu yake. Amma sai aka ce idan sun tuba an riga an gafarta musu. Dama da kafirci da munafurci tare suke. Shi kafirci zahiri ne, shi kuma munafurci ta ciki, bango ɗaya ne, wannan bangon ciki, wannan na waje. To Allah ya ce kafiran ma, Allah ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma. Kafiran ma in sun daina kafirci sun tuba, abin da ya wuce za a gafarta musu. Kaga ashe Allah, inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne ga wanda ya tuba. Na'am.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allah ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghayrihim, Allah ya maida waɗanda suka kafirta tare da bakin cikin su, bakin ciki irin nasu. Sun zo da niyyar rusa manzon Allah, sun zo da niyyar rushe musulunci da musulmi gaba ɗaya, to ba su samu wannan daman ba. Allah ya turo runduna, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, runduna wacce take iska da mala'iku masu tsoratar da su, masu sanya musu tsoro a zukata, su sanya nan da nan suka zabar suka bar wurin, suna cikin bakin ciki, abin da suka zo yi ba su ba, tunda sun zauna kusan shi wata guda, kusan wata guda suna jiran su sami yadda za su tsallaka su shiga Madina. Allah bai ba su dama ba. Sai Allah ya turo musu wannan iska mai tsananin sanyi, ga ƙarfi ga sanyi, ba za ta basu su yi wani abu ba, ba abinci, dabbobinsu sun mutu, haimominsu sun ciccire, kaga ba su da wani zaɓi sai dai su tafi, in ba haka ba yunwa za ta kashe su a wurin. Shi ne sai Allah ya ce ya mai da su bi ghaizihim, tare da bakin ciki, tunda in ka zo abin da kake nema baka samu ba, dole ka tafi kana kwafa kana bakin ciki. Lam yanalu khairan, ba su samu wani abin da suke zaton su a wajen su alkhairi ba ne. Alkhairi a wajen shine su rusa musulmi, su ainihin isa na musulmin Madina gaba ɗaya, su rushe da'awar musulunci gaba ɗaya. To Allah bai ba su dama ba sun samu wannan. Ko lam yanalu khairan, ko da wani abu da ake samu na alkhairi a wajen yaƙi kamar na ganima kenan, a ce sun samu takwabin wani, ko sun samu rigar wani, ko sun samu shimfiɗar wani daga cikin waɗanda suke abokan gaba, ba su samu ba. Babu wani abu da suka samu. Haka suka zo da wahalarsu da nauyinsu, suka kashe kuɗinsu da dukiya, kamar yadda muka sani, kai tunanin mutum 10,000, ciyar da su ma aiki, ka ciyar da mutum 10,000 wata guda, raƙuma nawa aka yanka, alkama nawa aka cinye, gurasa nawa ta cinyo a wurin, in ana cin shinkafa buhu nawa aka ci. Amma suka kashe kuɗinsu, suka ɓata lokacinsu, kuma suka koma ba su samu koda takwabi ɗaya, ba su samu koda mutum ɗaya sun ji masa ciwo ba. Allahumma illa sai abin da ya shafi irin su a Sa'ad ibn Mu'az, wadda wani ainihin harbe shi da ainihin kibiya, irin waɗannan wannan wanda suka tsallako mutum uku nan da manzo Allah ya sa Sayyidina Ali ya tare su, aka kashe su a ciki. Waɗannan su ne kawai abin da suka faru ya samu shi, kuma wannan baya cikin me, baya cikin abin da za a ambata a rundunar mutum 10,000 daga ciki. To shine Allah ya ce wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital, Allah shi kadai shi ya tsare wa mu'minai yaki. Gashi dai da an yi gumurzu, amma Allah ya tsare musu yaki. Wa kana Allahu qawiyyan aziza, lalle fa Allah mai ƙarfi ne kuma wanda yake ba a rinjayarsa. Al-azizu ne alladhi la yughlab aw la yughalab, Allah ne wata shine mai ƙarfin da ba a cin nasara a lamarinsa. Saboda haka Allah sai ya koro iska, mujarrad iska. Malami suka ce iskar da ta zo ƙarfinta ya tafi iskar da ta yi ta'addanci a Adawa. To amma saboda alƙawarin Allah, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, shi yasa ba a kashe su ba. Amma ƙarfin da ta zo da shi tana ɗauke da ƙarfin da za ta halaka su lokaci ɗaya. Amma tunda Allah ya ce ba zai halakar da al'ummar manzon Allah ko da har kafiran, in dai yana nan, to shine alƙawarin da yasa sai aka kore su, suka ji ba daɗi, amma dai iskar bata musu ta'adin da suka mutu. Amma ta tafiyar da wasu dabbobinsu, ta karera yasu da wasu sanadiyan karewa da suke sun mutu, an yi hasarar su. Amma su mutane sai Allah ya basu da su da dawakansu, haka suka koma cikin bakin ciki, saboda abin ya zama darasi ga 'yan baya. Lokacin da suka yi haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun tafi, manzon Allah ce daga yanzu Quraish ba za ta ƙara yaƙin mu ba.
An gama, sai dai mu yaƙe ta. Kaga wannan mu'jiza ce. Manzo Allah ya ce Allah ya gama mana aiki, kuma daga yanzu ba za su ƙara tunanin su yaƙe mu ba, sai dai mu mu je har cikin gidansu mu yaƙe su. Kuma abin da ya faru kenan, manzo Allah sai ya je Fathu Makka, ya je buɗe Makka, kuma aka bashi dama ya shiga Makka cikin 'yan wasu awanni ya yaƙi mutanen Makka har kowa ya zama musulmi daga cikin su, saboda Allah ya riga ya ɗauke wannan ɗawainiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Kamar yadda labari ya ainihin wato zo lokacin da Qurayshawa suka zo da cincirin da ƙabilun Larabawa don su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A Madina akwai ƙabila ɗaya ta Yahudawa da ta rage, ita ce Banu Quraiza. Banu Quraiza ɗin nan ɗaya daga cikin ƙabilu guda uku da manzon Allah ya tarra a Madina, wadda tuntuni su iyayensu malamai ne, sun karanta a Bible ga garin da annabin ƙarshen zamani zai zo ya rayu. Da haka kakanninsu suka yi hijira. Akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Nadir, akwai Banu Quraiza. To da Banu Qainuqa da Banu Nadir, alƙawarin da aka yi da su, agreement ɗin da aka yi da manzo Allah ya zo, an yi wasu ainihin alƙawarra da suka saba wannan alƙawarin, manzo Allah ya kore su, ya yake su, ya fata-fata da su. Banu Qainuqa ta tafi, Banu Nadir ta bita. To yanzu abin da suka rage, wanda suka rage ba su karya alƙawari ba, su ne Banu Quraiza. Sun kai mahaya mutum 700 ko 8. Ƙauye ne gefen Madina, kaga babban ƙauye ne ke, kuma ƙauye ne da yake da ganuwa, tunda su ɗabi'unsu Yahudawa ba sa zama sai a cikin gari mai ganuwa. To waɗannan Banu Quraiza da aka zo za a yi yaƙi, sai Huyay ibn Akhtab ko Ibn al-Akhtab, wanda shugaba ne na Banu Nadir waɗanda aka kora, wanda Allah ya ijla'in su din, sai ya je ya shiga cikin garin Quraizawa, ya samu shugaban nasu, yana ce masa, na zo maka da tarin alkhairi, yau mutanenka za a yi ɗaiɗai da su, waɗanda suka matsa mana suka kore mu, na musu gayya wadda za a yi kace-kace da su. Shi shugaban Quraizawa sai ce, kaiwa ne kaifa waiha wa qad jituka bi izzi dahri. Shi kuma sai ya ce, a'a, bal wallahi ataitani bi dhilli dahr. Shi kai ka zo min da wulakanci, wulakancin zamani, ba na yarda da abin da ka shirya, wannan abin naka ba zai ci nasara ba. In ji shi shugaban Quraizawa, ka ƙyale ni, ka rabu da ni, ka je ku yaƙi ku, mu muna nan mun yi alkawari da su, in ana yaƙin su ba za mu shiga ba, ka bar mu a garin mu. Amma ya zauna yayi ni yana masa naci. To tun da dama zuciyar babu ne ba alkhairi, duk da sun gane manzon Allah manzon Allah ne, ba a cin nasara a kansa. Amma da ya lankwasar da shi ya nuna masa, ka duba mutum 10,000, mahaya 10,000 na ka masa, me ya rage? Abin da ya rage ka ƙara mana a cikin mutanen ka, ka ƙara mana mutum 700, 800, su ƙara haɗuwa da 10,000, kaga an tafi 11,000. To da ya yaudare shi ya yi ni a garin, sai ya ja hankalinsa, sai ce to ya yarda. Sai suka sanar cewa sun fita da sulhu tsakanin agreement ɗin da yarjejeniya da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ware. Saboda suna nan za su taya Qurayshawan Makka yaƙi. Kaga sun nuna kansu. Da aka yi wannan, aka zo aka zauna sama da kwana 20 da wani abu, Madina ta kasa shigowa, ba a shiga ba. Allah ya kawo iska ta baza waɗannan Qurayshawa da sauran kabilu suka bace. Yanzu suwa suka rage? Sai waɗannan munafukan Yahudawa kuma munafukai, tunda sun gwada alƙawari tare da yaudarar wancan ainihin wato Huyayi din. Kuma Huyayi ɗin nan fa, kar ka manta, yarsa tana gidan manzon Allah a dole, tunda kama ta aka ko da aka kama sa matsayin bayi, aka ce wannan tunda yar babban mutum ce ya kamata a bawa A ba wa manzon Allah ita a matsayin baiwa, Safiya bint Huyay. Manzon Allah sama ya ainihin wato ‘yanta ta, ta musulunta, ya ‘yanta ta kuma ya aure ta. Tana cikin ummahatul mu'minin. Amma shi yana iskanci, yana so sai an ainihin rusa manzon Allah da da'awarsa. Yace idan an gama zan dawo cikin ku in zauna, saboda kasancewa ba yaudara ka ne ba. To bayan an gama yaƙi, manzon Allah ya koma Madina. Suna ta cikin Madina amma sun baro cikin gari, suna nan kan ganuwa tsakaninsu da waɗannan mayaka. To da Allah ya kora waɗannan mayakan suka tafi, manzo Allah sai ya ja ya koma cikin gari. Ya shiga ɗakin Ummu Salma yana wanka, sai ga mala'ika Jibril a cikin wata riwaya ya zo akan alfadari cikin kayan yaƙi. Ya ce, a ku yanzu kun ajiye makamanku na yaƙi ne? Manzo Allah ya ce masa na'am, mun ajiye kayan mu ne, ai yaƙi an gama tunda sun tafi. Ya ce amma mala'iku muna nan ba mu ajiye kayan mu na yaƙi ba. Ubangiji yana umartar ka maza maza ka fita ka koma Bani Quraiza, waɗannan ƙauyen da suka karya alƙawari na Yahudawa, a je a fitar da su, a je maza maza a far musu. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin gaggawa, ya sa kayansa na yaƙi da silke da kwalkwali da komai, shine ake ce lama. Falabisa lamata, lama shine cikakken full set na kayan yaƙi, abin da yake na rigar da kuma kwalkwalin da na wuya. Kawai suka ga ya fito kamar za a sake fita yaƙi. Me ya faru? Manzo Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, bayan sallar azhar, la yusalli yanna al-asra illa fi Bani Quraiza. Bani Quraiza ɗan milabilai ne bayan Madina, an ka fita ɗan mil ne, sai mil 5, mil 8 bayan Madina. Su duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to kada ya yi sallar la'asar sai a cikin garin Bani Quraiza. A nan ne ma malaman fiqh suka samu abin da suka samu na fiqh, suka ce to manzo Allah yana nufin ko rana za ta faɗi sai mun je. Wasu suka ce a'a, manzo Allah yana nufin gaggawa, ma'ana mu daura sirji da wuri nan da nan mu haudawa kai mu kama hanya, in rana za ta faɗi ta riske mu mu tsaya bi sallah. Almuhim da ya mun dai bar Madina. To ana aka samu wasu suka yi sallah, yan zahiriya suka tsaya suka yi sallah, wasu kuma suka ƙi yin sallah har sai da suka ji ko da magariba za ta faɗi. Duk da sun yi amfani da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kowanne daga cikin su tunda yana da nassi da abin da ya dogara, ba a masa komai ba. Wannan shine abin da ya faru. Aka je Bani Quraiza aka kewaye su. To su ma gari ne mai ganuwa, kaga garin da yake da badala ba za a sami mai ba, ba za a iya shiga ba, sun rufe tunda matsorata ne. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana, shine ai quran muhassana, garuruwan da suke a kewaye suna da security. Aw min wara'i judu, ko kuma ta bayan ganuwa, ta bayan badala za a dinga harbo. To wannan haka Allah ya wasafta su. To haka su. To an je sai aka yadda su waɗancan suka yi Madina, manzo Allah da ya je sai ya zauna a gefen garin, ba shiga ba fita. Kaga musu an musu hisaban Larabawa, an hasare su gaba ɗaya, ba mai shiga ba mai fita, kwana 25. Kaga ba za a sha wahala ko, tunda la'alla gonarsa tana waje, la'alla ruwansa yana waje, la'alla wani abinsa yana waje. Aka ce ko su fito a yaƙi da su, ko kuma su yi ta zama har sai yunwa ta cinye su. Manzo Allah ya ce ku fito ga hukuncin da za mu yi. Suka so wani hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai mana? Suka nemi wani ya faɗa mai fassara masa hukunci, sai musu alama da hannu ya ce musu yanka ne, yanka ku zai yi. Sai suka ce a ba masu hukuncin manzo Allah. Manzo Allah ce to su zaɓi duk hukuncin da suke so za a musu. Hukuncin wa suke so? Sai suka ce suna son hukuncin Sa'ad ibn Mu'az, dattijon Allah ke, babban shugaba na kabilar Ausu. Lokacin da suka yi hijira kakanninsu suka zo, sun yi muhalafa ne da me? Da mutanen Ausu. Su iyayen gidansu ne, su mutanen Ausu iyayen gidan ainihin wato Banu Quraiza ne. Kuma sun riga sun san mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai taushin hali. To sai suka zaci cewa a nan zai bi son zuciyarsu, irin abin da yake musu na taushin hali na da na lokacin jahiliya da aka yi, sun ɗauka zai bar maganar Allah ya fita su. To a lokacin shi kuma Sa'ad yana kwance ma a masallacin manzon Allah, kamar Da muke cewa masallacin manzo Allah asibiti. Da ya je, wani daga cikin Qurayshawa ya harbo kibiya ya same shi a gefen ido. Kaga akwai matsala ke, ido ya samu kibiya, ba zaman lafiya. Manzo Allah sai ce a kwantar da shi a masallaci, a samu wani angle a masallacin, a masa irin ba a masa dan kaman kabe. A nan manzo Allah ana sa masa magani, manzo Allah yana zuwa na gaida shi, yana masa addu'a. To ciwon ma har ya ɗauko warkewa, saura kaɗan ɗan kaɗan ya rage ciwon ya ciki. Sai suka ce su suna son shugabansu na Ausu ya zo ya musu hukunci. Manzo Allah sai ce aje a taho da shi. Aka je aka faɗa masa, aka ɗoro shi akan jaki daga cikin Madina har zuwa Khaibar. Ya taho mu'azzazan wa mukarrama. To kafin ya tafi, mutanensa na Ausu sai suke cewa ka tausaya musu, kaga mutane ne masu kaza, kai musu abin nan, kaga an daɗe da su iyaye da kakanni, an zauna an yi wa irin da ya ta'awuf ɗin nan na mutanen gari. Sa'ad ya ce ko magana bai musu ba. Sai ce ai yanzu na kai matsayin da ya zo cikin garin, sai ce ai yanzu na kai matsayin da ba zan ji tsoron Allah ba, ba zan ji tsoron kowa ba akan lamarin Allah, ba na tsoron zargin mai zargi akan lamarin Ubangiji. Lokacin da ya doso, manzo Allah ya hango shi yana tahowa cikin jama'arsa akan jaki. Manzo Allah ya ce qumu ila sayyidikum, ku tashi ku tare shugaba ya taho. Kaga girmamawa ne. Suka tashi suka tare shi, suka saukar da shi akan jakin, suka biyo bayansa, ya zo ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye su ya ce kun yadda da hukuncin da zan yi? Suka ce sun yadda. Ya ce mutanen nan ma sun yadda. Manzala kamar yana nan haka yana kallon shi, nan ma an yadda da hukuncin da zan yi, saboda alkunya ba zai iya kallon manzan Allah ba yana haka. Amma waɗanda suke ciki tare da manzan Allah sama, ma'ana mu'minai ke, sun yadda shi ma ya hukunci a waɗannan mutanen. Manzan Allah ce na'am, mun yadda kai hukunci. Ce to zan yi hukuncin cewa dukkan wanda yake yayi kai matsayin balaga, yayi yaki, ya isa ya ɗauki makami a cikin su, tunda sun fita yaki, duk wanda ya balaga a kashe shi, wanda bai balaga ba kuma a ɗauke shi a matsayin bawa, mata a ɗauke su a matsayin kuyangi, dukiyarsu da gonakinsu sun zama riba ta musu. Manzo Allah ya kabbara ya ce alhamdulillah, kai hukunci da abin da Allah da manzansa suka yi hukunci. Shine annan manzo Allah ya sa aka tona babban rami, ana caje su ɗaya bayan ɗaya, tunda sun yi munafurci. Kana barin su wanda za su je su gayyato maka wasu. Shi yasa aka ce ma kana lil nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Al iskhanu fil ard shine sai ya yawaita kisa, an tabbatar cewa kafiran nan masu taurin kai an lallasa su, kafin nan a fara kama bawa a riki. Yanzu ba ta bawa ake ba, ka nuna ƙarfinka, ka nuna cewa kana da ƙarfi, kana barazana a maƙiyinka. Manzo Allah ya ce a duba su, duk wanda ya fita yaƙi a cikin su, wanda yake da alama ta balaga, za a duba ainihin inda yake fitar da gashi, wanda baligi ne kaɗai mai fitar da gashi a wannan wurin, a caje shi, a yi mai, a yanka shi, a sare shi, a zuba su. Haka aka kashe su cikin wannan rana, har rana ta fada sai da aka kashe iya manyan ‘yan matan da samarin kuma da sauran mutanen gari aka ƙwace su zama bayi. Kaga munafurci ya kare. Dama waɗancan an kore su, an kore Banu Qainuqa, an kore Banu Nadir, waɗannan ne suka ɗan riƙe alƙawari a sun shi ma shegu ne. Da aka zo za a yi wa manzo Allah rubdugu, suka ce muna tare da ku. To Allah bai sa an yi rubdugun ba, shi yasa mala'ika Jibril bai taho ba har sai da aka kauda wannan babban ciwon wanda zai iya jawo Madina musiba. Sai manzo Allah sama yayi istisalin su, su da suke so a share shi, sai shi kuma ya share su gaba ɗaya. Aka ainihin wato ɗauko ‘yan ‘ya'yansu daga ciki, akwai wanda suka musulunta, yake cewa ina cikin wanda aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a caje ni. Ya musulunta daga baya, kaga shi abin ya zama masa alkhairi. Da yana cikin ƙananan yara, ya ce aka caje duk inda ake ganin gashi zai fito, ba a ga gashi ya fito ba. Aka ce wannan yaro ne ƙarami, aka ce a bashi a cikin bayi. Aka sanya shi cikin bayi, kuma har Allah ya yi masa ainihin tagomashi, ya musulunta, yake ba da labari. Waɗannan su ne Allah sai ya bayani a kansu. Wa anzala alladhina zaharuhu min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah sai ya saukar da waɗanda suka taimaka wa waɗancan Qurayshawa, mutanen al-Ahzab, Min ahlil kitabi, daga mazuwa littafi, su ne Yahudawan Banu Quraiza, min sayasihim, daga cikin ganuwa ko daga cikin manya-manyan gininnukan da suka koye su. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Kamar yadda muka sani, tsoro matsala, tsoro in aka same shi shine rabin nasara. Malam Usaimin ya ce idan tsoro ya kama mutum, sai ya dinga ganin bishiya kamar mutane. Sai ka khayyara, in ka ga duhun bishiya ka ɗauka cewa mutanen ne suka taho, saboda kana cikin ɗarɗar. To wannan shine abin da Allah ya jefa zukatansu tsoro, wanda mala'iku aikin da suka kenan. Fariqan taqtuluna, kuna kashe wasu daga ciki, su ne waɗannan wanda suke sun je sun yi yaƙin. Wa ta'siruna fariqan, kuna ainihin kama wasu a matsayin bayi daga cikin su, ne mata da sauran yara ƙanana. Allah ya ce wa awrathakum ardahum, Allah sai ya gadar muku da gonakinsu, wa diyarahum, da gidajensu, wa amwalahum, da sauran dukiyoyinsu, tumaki ne da awaki da shanu da raƙuma dukka. Wa ardan lam tataquha, sai Allah ya musu bushara, ya ce banda su ma Allah zai gadar muku da wata ƙasa lam tataquha, ba ku je ta ba har yanzu. Malaman tafsirin su ce Khaybar, ƙasar Khaybar nan ake magana. Ko suka ce a ana nufin Makka ce, inda Qurayshawan suka koma. Tun daga komawarsu a lokacin yaƙin Ghazwatul Ahzab, Allah ya yi alƙawari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gadar masa da Makka, Makka za ta zama ta musulmi. Kuma yanzu Makka ta zama ta musulmi, alhamdulillah. Wasu kuma suka ce a dukkan bilad, ƙasashen da aka buɗe bayan wannan yaƙin Ahzab din, dukkan sun shiga ciki. To ƙasar Iraq ta shiga ciki, ƙasar Sham ta shiga ciki, ƙasar Masar ta shiga ciki. Waɗannan duk suna cikin wa ardan lam tataruha, wadda ma ba ku je ba. Sai malamin suka ce ai lam tataruha antum sahaba, akwai ƙasar da sahabban ma ba su je ba. Wannan kuma ya zama yaƙin ya tafi, kaga faɗaɗa musuluncin har ya tafi su Najeriya, su sauran ƙasashen da sahabban ma ba su taka da kafa su sun je ba. Allah ya ce zai gadar, alama ce ta mai alƙawari ce ta nasara Allah ya yi. Allah ce wa kana Allah ala kulli shay'in qadir, kuma Allah ya kasance kuma bai haka yake. In an ce wa kana Allah ba ana nufin fil madi ba, wa kana Allah wa lam yazal, haka Allah yake ala kulli shay'in qadir. Duk abin da yake so shi mai aikatawa ne, wanda babu wani mai wannan sifa sai Allah. Duk abin da yake so yayi zai yi, ba wanda ya sai canza, kuma zai yi kamar yadda yake so. Na'am.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Kaga manzo Allah kullum ana faɗa daga cikin darajar da Allah ya masa, baya kiransa da sunansa na yanka, ya ce ya Muhammad. Duk da shi a cikin hadisin qudsi ya zo, amma a wannan a cikin ayoyin Alqur'ani tunda su ne ainihin lafuzan suka zo daga manzo, daga Allah baki ga kai tsaye, Allah sai ya ce masa ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sunaye da yawa masu yawan gaske, wadda Ibn Arabi al-Maliki yana cewa manzo Allah yana da sunaye sun kai 60 da wani abu. Imam As-Suyuti ma ya kai su 100 har da wani abu. A cikin wasu littattafai kuma shi Ibn Arabi yake hikaya littattafan malaman sufaye sun ce manzo Allah yana da sunan nake sun kai 1000. Amma wannan kamar tari ne ko? In an ce suna 1000 ba shi ya sa wa kansa ba ke. Amma dai abin da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Ahmad, shine Mahmud, shine me? Eh? Usama? Haka kuma ya ce Usama. Shine Ahmad, shine Mahmud, shine Muhammad, shine Hashir, ko? Shine kuma Al-Aqib. Abin da ya zo a hadisi nake faɗa ba Mustafa laqabi ne. Mustafa li anna Allah astafahu min bainin nas, amma suna ake magana. Shi sunansa Ahmad, kuma Mahmud ne, kuma Hashiru ne, kuma Aqibu ne. Duk yana cikin me? Yana cikin ainihi kuma Almahi, kuma shi mahi ne. Waɗannan sunan nake guda biyar kusan su ne suke zuwa a hadisi. Manzala ce ana almahi, shine mahi wanda alladhi yamhu al-dhulm wa yamhu al-jahl, shine yake kore zalunci da jahilci, shine kuma Hashiru, shine kuma Aqibu, shine kuma Mahmudu, shine kuma Ahmadu. Duk wannan suna nawa? Sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, banda ainihin Muhammad din sallallahu alaihi wasallam. Wancan da Ibn al-Arabi ya kawo guda 65, wasu abu suna da isnadi mai kyau, wasu ba su da isnadi mai kyau. A wanda Imam Suyuti ma ya ƙara tattarowa, duk wannan min zakal qabil, irin wannan ne abin da muke faɗa. In ba da haka yanzu mu sai mu ƙara ma da namu na Najeriya, ko namu na Najeriya muna da shi a jere har guda 10: awwalu, sani, salisu, rabi'u, khamisu. Ko duk ba Muhammad ba ne, duk lakabi ne, Muhammad al-awwal wa sani wa thalith. Kaga mu a Najeriya mun kirkiro namu mai yawa wanda ba za ka ji. Kuma duk wanda yana nuna soyayya ga wannan bawan Allah. Allah ya haɗa mu da shi a ranar kiyama. Son sa da muke yasa ba za mu koshi mu kosa da sa sunansa ba, sai mu sa sunansa na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na 10, duk sunansa Muhammad ne. Muhammad al-Ashir, Muhammad al-Thamin, Muhammad al-Tasi, Muhammad al-Awwal, haka har zuwa gaba. Duk wani yana nuna ya abbir an mahabbatina lahu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka babu laifi idan an faɗa kuma an yi masa wannan lakabin, inda duk sunan mutane za su zama Muhammad ba a yi laifi ba. Saboda me? Saboda tabarrukan da neman tabarruki na wannan bawan Allah. To wannan shine abin da malamai suka faɗa akan sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshen kissar can, shi wannan bawan Allah Sa'ad ibn Mu'adh yayi addu'a dama, ya ce ya Allah kada ka kashe ni har sai na ga bayan Quraysh. Kasan waliyai ne suna nan, suna nan waliyan Allah ne daga cikin su, sahabbai ne kuma a cikin sahabban ma na musamman suke. Yace kuma bayan Qurayshawa sun tafi, yayi addu'a a kan Bani Quraiza, shi ne addu'arsa ta kama su, suka kira shi da kansa ya musu hukunci. To bayan nan kuma da yawan nan addu'ar, inda yaƙi ya ƙare da Qurayshawa, Allah ya karɓe shi. Shikenan ciwo sai ya dawo sabo. Kun ce da ma an harbe shi a ido ko? Kawai ciwo sai ya dura ruwa sai ya fashi. Kawai gyambo sai ya dawo sabon zance. An koma asibiti kenan. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka shiga duba shi da shi da Abubakar da Umar. Ana Aisha ta ce ina jin kukan Abubakar daga kukan Umar, yadda suka ga ciwon yayi masa. Ya riga ya dawo ya zama kamar kansa. Shikenan sanadiyan da ya mai sanadiyan mutuwarsa kenan, daga nan ya rasu. Kaga addu'arsa ta karbu, an gama yaki da Qurayshawa kuma shi ya gama aikinsa ya tafi. Allah ya ce qul li azwajika, ya kai wannan manzo ka faɗawa matanka. Azwaj jam'i ne na zawju. Azzawju a larabci yana iya zama akan namiji ko me? Ko mace. Wa ya adamu sukun anta wa zawjuka. Me yasa ba ce wa zawjatuka ba? Saboda gwaranci ne. A larabawa akwai kabilar suke da cewa zauja, amma gwaranci ne. Sai dai amma kuma wannan gwarancin yayi amfani a wajen malaman gado. Domin malaman gado yanzu idan za su raba gado tsakanin namiji da na mace, ta yaya za su raba? Sai su ce zauju da zauju, kaga sai su riƙe waye zaujin farko waye zaujin na biyu. Amma sai ce azzauju wa zaujatu, wannan haka yake. Saboda haka azzauju wa zaujatu gwaranci ne, amma wato kaman wani abu ne sha a wajen larabawa, kabila kaɗan ne kabilun larabawa gwarawansu su suke cewa zaujatu su mata ta, amma sauran duk sunansa zauju zauju. Wannan shine abin da yake, shi yasa Allah ya ce qul li azwaji, ka faɗa wa matayanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in har rayuwar duniya kuke so, wa zinataha da kawarta, fata'alaina, to ku zo, umatti'ukunna, na ba ku duk jin daɗin da za ku ji, jin daɗin da yake ɗan kaɗan, wa usarrihkunna sarahan jamila, sai na ba ku dama na saki, na ba ku daman tafiya, na ba ku dama mai kyau, kowace ta kama gabanta. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah, amma fa idan Allah kuke so da manzansa kuke son sa, Kuna neman ranar gidan lahira, fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azim. Allah yayi tanadi ga masu kyautatawa daga cikin. Kaga fa Allah bai ba su daman garaba sa kai tsaye ba. Shi za jama'a aljanna tana da wahala. Duk da cewa a wajen lallabi ne da neman yardar su, ana so su dawo a ja hankalinsu, bai ce ba fa inna Allaha a'adda lakunna, ko da sai ce fa inna Allaha a'adda lakunna ajran azim. Shikenan ma dumtunna azwajan nabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ku matan manzon Allah ne, Allah in kun bi manzon Allah kun so shi kun zauna tare da shi, Allah ya muku tanadin me? Ajran aziman, lada mai girma ko rabo mai girma, ita ce aljanna. Amma sai Allah ce a masu kyan aiki, masu jajircewa a cikin Allah ya musu tanadin me? Tanadin aljanna. Ashe wacce bata jajirce ba ba za a yi ba ita, duk da cewa matar manzo Allah. To ina kuma ni, ina kai, ina wata, ina wata, ina wanda ne ce shi wai kaza ne ko jika ne ko ɗa ne. To gaba jika gaba ɗa gaman ba ɗin wanda su suke haifan jikokin da yaya. Allah ya ce a addalil muhsinati, wacce ta kyautata Allah ya mata tanadi mai kyau, wacce bata kyautata ba kuma mafhumul mukhalafa. Dan haka dole sai mun yi aiki yan uwa, aljanna ba a samun ta cikin sauƙi. Wannan shine abin da Allah ya faɗa, addalil muhsinati min kunna ajran azim. To a nan maganganu da yawa akan me yasa akai haka. Hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da matarsa kamar da kuka sani, kowa yana zama da matarsa su shawara. Sai na Abubakar ya zo ya sallama, aka ce ya jira. Kaga dai ba manzo sai na Abubakar bai taɓa sallama ba, ce ya jira. Umar ya zo bayan shi ma ya sallama, aka ce shi ma ya jira. Dama kafin su zo akwai wasu wanda suke sallama aka ce su zauna kar su shiga, kamar a ce ana mitin ne ko? Can sai aka ce Umar da Abubakar su shiga. Suna shiga suka zarda manzo Allah tsakiyar matansa suna zaman kewaye shi. Suka ga alamar ransa ya ɓaci. Sai na Umar sai ya riya a ransa ya ce wallahi yau zan yi wata magana da sai na sa manzon Allah ya yi dariya. Tunda duk wanda ya zo gida ya ga an yi jugun-jugun da mai gida da iyali, ka san akwai wanda abin da aka yi. Sai ce ya Rasulullah, ka san me aka yanzu a gida na? Ce ummu wace ce? Ya faɗi sunan matarsa. Ya ce yanzu nan ta matsa ma akan sai na sai mata kaza, na sai mata kaza, na sai mata kaza, na kai mata duka a wuya har sai da ya shaci a wuyan. Sai manzo Allah sai ya fashe da dariya har haƙoransa da suka ya ce wallahi yanzu ni ma faman da nake kenan, sun tsare ni, sun ƙirga mun abubuwa, sai an sai musu leshi, sai an sai musu dan kunne, sai an sai musu wane ne. Kawai kowace yanzu ta kawo mai, tunda tana gani an fara samun duniya, ga zakka tana zuwa ga baitul mal, kowace ta kawo abubuwanta, request ɗinta. Shi ni ma yanzu faman da muke da su kenan, sun tsare ni, ni kuma ba da komai. A lokacin sai na Abubakar sai kan Aisha yana zungurunta da kwajiri. Sai na Umar shi ma ya kan yarsa Hafsa yana cewa za ku matsa wa manzon Allah, za ku tilasta masa abin da ba shi da shi ku ce ya ba ku. Sai manzon Allah ce a'a, ku ƙyale, ku ƙyale su, ai ba haka ake. Manzon Allah ya dakatar da Abubakar da Umar akan ƴaƴansu. To ana wannan sai aya ta sauko. Abin ya kai har sai da manzon Allah ya musu hijira. Zai da za ka gane cewa request din yayi ƙarfi kenan. Sai da ya kaurace musu kwana 29 yana kwana a masallaci. Ina wanda matarsa take koro shi saboda rigima, saboda problem din gida. To gashi fa, ga fiyayyen halitta, kai waye? Sai da aka yi kwana shine ayoyin suka sauko. Aka ce ya kai wani annabi, ka je ka faɗa wa matanka, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, in duniya kuke so to zan ba ku abin da Allah ya bani, duk abin da na samu zan ba ku, sa'a nan kuma da sake. Ba kuɗi ke so a baki kuɗin da kike so kuma a ce yalla tafi gida. In Allah da manzansa kuke so kuma to ku yi haƙuri. Kaga wannan jawabin bai zo ba, sai ku yi haƙuri, ku haƙura da abin da Allah ya bawa manzansa, da Allah ya ba ai Allah ya bawa manzansa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyauta baya zama da mai, baya zama da kuɗi, ba mai tarawa ba ne. Mu duba abin da ya faru a yaƙin Hunain. Yakin Hunain manzon Allah yana da rabo ganima tasa, anna lillahi khumsahu ɗin nan, Raƙumi wanda yake ƙananan dabbobi, tumaki ne, sun fi 2,000, aksar min alfain. Wannan nasa ne, saboda an kama dabbobi sun kai 10,000. To a cikin 10,000 nan, 2,000, wasu wata ruwa mata ce 12,000. Kaga idan 12,000 ne, guda 2,500 na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma a take da wani bakawai zo yana mamakin wannan tumakin da aka ware bainal jabalai, yana ganin yawan su, manzan Allah ya ce, "Sun baka mamaki ne?" Ce ka je naka ne. Kawai fa shi zuwa yana mamakin yawan su, kana kaga sun baka mamaki yawan su, ce ka je na baka. Ce a manzo Allah kuma izgili za ka yi mu? Ya Rasulullah, kada ka yi mu izgili mana, duk wannan kyauta ai ta yi yawa, ya zaka ce wala ka je na baka. Manzo Allah ya ga da gaske manzo Allah yake, yana tafiya yana waiwaye yana tintibe, zai tafi ya tura ya kora da dabbobi, yana waiwaye ya ga lalle bai sa a biyo shi ko yana tunanin manzo Allah ce dawo na fasa. A'a, ya ga ya je ya samu mataimaka an kora masa dabbobin nan sun haura dutse sun tafi can garin su. Yana zuwa garin ya farba bashira ya ce, "Jama'a, ku musulunta, ku musulunta, da Muhammad baya tsoron kyauta, yana kyautar da wanda baya tsoron talauci." Kaga ashe ba tarawa yake ba, saboda ba za ka samu kuɗi a tare da shi ba. In sun zo kan rihil mursal, bayarwa yake. To a lokacin da mata kuma za su kawo su ce sai an musu, kuma ba shi da shi, kuma ka san mace ba ta da haƙuri. To a wannan lokacin sai Allah ya ja kunnansu ya ce, in dai haka za ku dinga tsoye manzan Allah, kuna tsare shi, kuna ce sai ya muku abin da ba shi da shi, to ku sani cewa manzan Allah an ba shi zaɓi. Da aya ta sauko sai manzan Allah ya shiga wajen na Aisha radiyallahu anha wa arda, da ita ya fara. Ita ce karama, ita ce ta fi soyuwa a gare shi, la'alla a ɗakin ta yake. Ya ce, "Zan faɗa miki wata magana." Kaga yadda ake wa mata fage isar da wahayi zai yi, amma sai da me? Sai da usulubi mare usulubi gogegge. Ya ce, "Zan faɗa miki wata magana, amma kada ki saurin yanke shawara, yanke hukunci, har sai kin tuntuɓi iyayenki guda biyu, da mahaifiyarki da babanki." Dalili, malamai suka ce manzo Allah ya san ita yarinya ce karama, ka san hankalin yara daban ko? Sai ce, "Ina son ki je, kar ki saurin yanke hukunci, ki je ki samu Abubakar da Ummu Ruman, mu'minai ne guda biyu, ki ce ga abin da manzo Allah ya ban zabi, ko dai in duniya abin duk abin da nake so na duniya, amma zai rabu da ni, ko kuma na zauna tare da manzo Allah cikin halin da ake ciki, in an samu a cikin, ba a samu ai haƙuri." Sai karanta mata wannan aya: in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Yana karanta mata wannan aya sai ta ce, "Ya Rasulullah, kan wannan abin ne sai na tambayi mahaifiyata ko mahaifina?" Ta ce, "Wallahi na zaɓe ka, na zaɓa Allah, na zaɓa gidan lahira akan dai wannan duniya." Kaga kankantin shekarunta bai sa mai ba, bai gara 10, amma tuni ta ce, in dai akan wannan ne, na yarda na zauna a nan ɗin haka bani da komai, na zauna a nan haka cikin halin in ka samu mu ci, in baka samu ba mai haƙuri. Ba ta zaɓi duniya ba, amma saboda da wata ruwaya sai ta nuna irin wato kishi na mata, ta ce, "Amma ina haɗa ka da Allah, idan sauran matanka sun tambaye ka mai dace, kar ka faɗa musu, ka bar su su faɗa ba su zaɓa abin da suke so." Kaga akwai nau'i na me? Sai manzo Allah ya ce, ai ba a turo ni da zama mai tsaurara lamari ba, ni mutum ne mai sauƙaƙa abu. Wallahi duk wacce ta tambaya mai Aisha ta zaɓa, zan faɗa musu abin da kika zaɓa. Kaga a nan gaskiya ake faɗa kenan, a nan ba zancen koyewa da wani zai ce to shikenan in an je kuma ya faɗa din. Amma manzo Allah saboda nan gaskiya ne ce, a'a, ba mai tsaurarawa nake ba, duk abin da suka faɗa mai kika faɗa zan ta faɗa musu. Kuma suka tambaya ne mai Aisha ta ce, kuma ya faɗa mu, suka ce mu ma muna tare da ita, abin da ta faɗa mun faɗa, mun zaɓi Allah, mun zaɓi manzon Allah, mun zaɓi gidan lahira. Saboda haka duk gaba ɗayansu sai Allah ya bi, sai Allah ya karɓe su sakamakon wannan abin. Kuma har zuci ba sun yi ba ne dan koyan Aisha ba, wallahi kowace daga ciki sun yi ne dan wa? Kowace daga ciki sun yi dan san manzon Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai suka ce a lokacin mata su guda tara ne, guda biyar daga Quraysh, su ne da Aisha da Hafsa da Ummu Habib da Sauda da Ummu Salama. Waɗannan gaba ɗayansu ‘yan mai Qurayshawa ne, mutanen Qurayshu. Sa'annan akwai sauran da suka bar ku kabilu daban-daban, kamar akwai Safiya bintu Huyay an-Nadariyya, ita ce yar gidan wannan munafiki, wannan Bayahuda da muka faɗa, shugaban Banu Nadir. To ita Safiya bintu Huyay, sai Maimuna bintu al-Haris al-Hilaliyya, kabilar Hilaliyya, sai Zainab bintu Jahash al-Asadiyya. Zainab bintu Jahash wanda manzo Allah yake cewa ita ce aqwal kunna yadan, ko manzo Allah yake cewa wacce za ta fara haɗuwa da ni a cikin ku, aqwal kunna yadan, wacce ta fi ku tsayin hannu. Kaga wannan daraja ce babba. Kaga ita ba Qurayshiya bace. Bayan manzon Allah ya rasu, kace sai muka zo muka dinga mika hannunmu, muna mika wa ya tsayin sai muka ga na ummu na Sauda, hannun Sauda ta fi kowa tsayin hannu. Sai muka ce to ita dama kuma tsohuwa ce. Sai muka ce to la'alla ita za ta fara mutuwa ta tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali ya ce wacce za ta fara haɗuwa da ni a cikin ku aqwal kunna min yad. Sai aka samu wannan Zainab bintu Jahsh. Ita kuma me yasa ta zama aqwalul yad? Balarabe idan kana da yawan kyauta sai ce fulanun lahu tulul yad, hannunsa yana da tsayi. A to na nesa ma kyautan zai kai ko kana zaune wani na unguwar kaza sai aika masa kyauta, hannunka bai je ba, gwargwadon inda ka je ka aika wani gari kyauta, sai zama to kyautar da take da shi. Kaga kyauta jama'a wani abu ne ke shiga aljanna ma a tsakanin matan manzo Allah, kyauta ta sa an mayyaze wacce za ta fara shiga aljanna ta je ta tarar da manzon Allah saboda kyautar ta ce. Ita ce wannan Zainab bintu Jahsh al-Asadiyya, ita kuma ƴar Bani Asad, da kuma Juwairiya bintul Haris. Akwai Juwairiya bintul Haris, ita al-Mustaliqiyya, ƴar Bani Mustaliq. Waɗannan su ne waɗanda ba Larabawa guda huɗu, waɗancan kuma su ne ba Qurayshawa ba, waɗancan kuma su ne Qurayshawa su ma. To akan waɗannan da su aka yi wannan fafatawar, da su aka yi wannan abin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci nasara, kowanne daga cikinsu ta ci jarabawa, kuma sakamakon wannan sai Allah ya musu wani tagomashi. Mai Allah ya ce a kansu? Sai aka ce to la yahillu laka nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwaji wala wa'jabaka husnuhun. Ce to kai kuma ga doka, tunda sun mika wuya, sun yadda kai ne da daɗi ba daɗi suna tare da kai, kai kuma daga yanzu ba a yadda ka ƙara auren wata mace ba, ba kai ba aure min ba wala an tabaddala bihinna, ko kuma kai exchange su takwas ne ko su tara, ka sau ɗaya ka maye gurbinta, wannan ma ba a yadda ba. Walau a'jabaka husnuhun, ko da ku tana da kyau, la'alla ta fi matan naka kyau. Wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba, Allah yana nan yana gani kuma ya zuba ido. Manzo Allah ba zai ba, amma wannan me an kwantar musu da hankali, su ma yanzu wata kishiya ba za ta bi ba. Idan za ka gane shi da kishi musiba ne. Su tara ne amma haka suna tsoron kar ta goma ta zo. Sai kuma aka kwantar musu hankali aka ce to manzo Allah an sa masa doka shi ma daga yanzu ba zai auri wata ba, kuma ba zai saki wata dan ya auri wata ba. Manzo Allah aka sa masa wannan dokar sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mata na manzon Allah ummahatul mu'minin su ne waɗanda suka zaɓi manzon Allah da Allah da ranar lahira akan dukkan wani abu. Shi yasa Allah ce ya ayyuhan nabi, ya nisa annabi ko
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
wa man yaqnut.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Kaga su ma sun samu daraja, ba a iya kiransu da sunansu, sai aka ɗanfara su da sharaf, ya matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu dhifayn. Duk wacce ta zo da wata alfasha mabayyaniya, shine Ibnu Abbas yake ce annushuzu, Idan suka yi annushuz ga manzon Allah, suka yi tawaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine alfahsha mubayyana. Amma malaman tafsir suka ce a bashi alal itlaq, kowane iri ai sharadi ne, ba cewa aka ce sun yi ba, ba cewa aka ce sun yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la in ashrakta, ai ba cewa aka ce yayi shirka ba, amma aka ce la in ashrakta za ka yi. To su ma wannan manya a cikin sharadi ne, inda za a ce wasu za ta zo da ainihin wato alfasha, to azabarta, hukuncinta za a mata multiple ne biyu, za a laha al'azabu dhifai, za a mata hukunci mai tsananin gaske a nan duniya, kuma a wajen Allah tana da laifi nan ninkin na sauran mateku. Wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan kuma abu ne mai sauƙi saboda daraja da daraja. Allah ya ba su daraja, sun zama Ahlul Baiti, sun zama 'ya'yan manyan gida, don haka laifinsu babban laifi ne, hukuncinsu babban hukunci. Shine Allah ya karrara musu wannan, ku sani yanzu matsayinku ba kamar sauran kuke ba. Yasa a can ce lastunna ka ahadin minan nisa, ku fa ba kamar kowace kuke ba. Allah ce wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Duk wacce ta yi aiki kuma a cikin ku suka yi kankan da kai ga Allah da manzansa, suka ba Allah cikin yi masa da'a, suka ba manzan Allah cikin yi masa da'a a wajen abin da yake umarta da kuma a matsayinsu na mijinsu, wa ta'mal salihan, kuma ta aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce nan ma nu'tiha ajraha marratayn, za a bata double share. Saboda me? Saboda ba matsayin common mace bace. Kuma kar ku manta su suna da wata goma shi da Allah ya ba su, wadda Allah ya riga ya zaɓe su, sai dai me? Sai dai mu musu fatan alkhairi. Sun zama to tare da fiyayyen halitta, kuma Allah ya ce tare da shi suke a aljanna. Ma'ana aljanna su ta waye? Irin ta annabuwa. Su ba annabawa ba ne, amma kuma matsayinsa aljanna ya fi wasu annabawan, tunda suna tare da fiyayyen annabawa gaba ɗaya, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Shi yasa aka ce Allah ya ce zai ninka musu in sun yi aikin ƙwarai, Allah zai ninka musu ladan, kamar yadda in sun yi aikin akasin haka Allah zai ninka musu alhaki. Allah ce wa atadna laha rizqan kariman, kuma za mu wata tanadin arziki mai girman gaske. Da Allah ina ganin saboda kissa akan matan manzo Allah bai kare ba, akwai maganganu masu yawa za mu yi dora insha Allah a tafsirin gobe. Abin da muka faɗa dai Allah sai mu aiki da shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya samu dace.